فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman Ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 29 ga watan Zulqa'ida, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1442, wanda kuma yake daidai da 9 ga watan 7 miladiya ta 2021, a wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin suratul Baqara, muna kuma cikin tafsirin aya ta 275. Gabanin mu shiga tafsiri, akwai ɗaya daga cikin ma'abota wannan majalisi, kuma ɗaya daga cikin mutane masu ƙoƙari matuƙa da gaske wajen taimakon al'umma da yawan sadaka da kyakkyawan mu'amala da jama'a, Alhaji Lawan Idris, sarkin kasuwar Ƙofar Ruwa. Za a ga wani lokaci yakan zo nan da shiga ta sarauta. Allah ya masa rasuwa a haɗarin mota a shekaran jiya ne ko ran Laraba da ta wuce. Sai mai masa addu'a, Allah ya gafarta masa. Alhaji Lawan mutumin kirki ne, ya samu shaida sosai daga mutane, musamman irin taimako da san alheri da sadaka. Mutum ne mai ƙoƙari matuƙa da gaske da mutane da dama za su yi jimamin rashinsa. Muna masa addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya haskaka masa makwancinsa, Allah ya yalwata masa kabarinsa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, abinda ya bari a baya Allah ya alkinta masa shi. ‘Yan uwansa, zuriyarsa da masoyansa, Allah ya ba su haƙuri, kuma Ubangiji ya ba su ladan haƙuri da juriya da dangana. Sannan akwai ɗan uwanmu shi ma wanda muna tare da shi sautari, kuma ɗaya daga cikin ‘yan kwamitin trustees na al'imam al-Bukhari. Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa shekaran jiya. Shi ma sai mu sa ta addu'a, Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa ta huta. Akwai ƴan uwanmu da suke buƙatar addu'a, ba su da lafiya, da kuma waɗanda ƴan uwan nasu ne ba su da lafiya. Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah cika mana da imani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce allazina ya'kuluna riba, waɗanda suke cin riba, la yaqumuna Ba za su tashi daga kaburburansu ba, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, sai kamar tashin mutumin da shedan yake bige shi da hauka. Zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu ar-riba. Hakan ya faru da su saboda sun ce innamal bay'u mithlu ar-riba, ciniki kamar riba yake. Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Allah kuwa ya halatta ciniki, kasuwanci, ya kuma haramta riba. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbih, wanda wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa, fantaha, sai ya daina, falahu ma salafa, to abin da ya riga ya gabata ya zama nashi. Wa amruhu ila Allah, al'amarinsa na ga Allah. Wa man ada, wanda kuma ya kuma komawa daga baya, fa ulaika ashabun nar, to waɗannan su ne ma'abota wuta, hum fiha khalidun, su masu zama ne a cikin ta dindindin. Muna kan gabar fadar Allah subhanahu wataala, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah ya halatta kasuwanci, ya kuma haramta riba. Da muka ce wannan gaba tana nuna cewa dukkan wani abin da ya shafi kasuwanci, wato yarjejeniya ta mu'amala da alkawurra da wato wasu za su kulla tsakaninsu, mutum biyu ko ƙungiya biyu, to al'aslu a shari'a halal ne, sai idan an samu wani abin da zai shigo ciki wanda zai haramta abin. Amma asalin al'uqud wal mu'amalat wash shurut, asalinsu shine su halatta. Ba za a haramta wani abu na ƙulla yarjejeniya tsakanin mutane biyu ba akan wani abu na kasuwanci, sai idan akwai wani dalili keɓantacce da yake nuna haramcin wannan. Amma in ba haka ba, to yana shiga ƙarƙashin halacci. Wannan shine abin da da yawa daga cikin malamai suke kansa, in banda Ibn Hazm, shi ya saba ma wannan ka'ida. Shi a wajensa al'aslu fil uqudi wal mu'amalati wash shurut shine al-hurma, at-tahrim. Asali ba wata yarjejeniya da wani zai kulla tsakaninsa da wani, ko kuma wata mu'amala da za su kulla, sai idan akwai nassin da ya yarda su wannan mu'amala. Amma al'aslu shine haramci shi a gunsa, kamar yadda ya faɗa a cikin littafinsa al-ihkam. To amma dai wanda ya saba wa da yau abin da malamai da dama suka tafi a kansa, kai hatta ma shi kansa Dawudu Zahiri, wato imam ɗinsa a cikin harkar furu'a, shi ma ya saba masa a nan da sauran wasu a'imma na zahiriya. Allah ya ce wa harramar riba, Allah ya haramta riba. Kalmar harrama tana kore da wato tana nuna hanin kowane irin nau'i na riba. Duk wani abin da ya shiga ƙarƙashin wannan suna na riba ya shiga cikin hani, domin kalmar at-tahrim tana nufin al-man'u, tana nufin hanawa. To a nan ana nufin an hana jinsin riba gaba ɗaya, kowace iri ce. Babu wani abin da zai zo daga baya ya mayar da riba ta koma halal, a ce ga riba ce amma kuma ta rikide saboda wani dalili ta zama halal. Saboda duk wata mu'amala wacce ta ƙunshi riba, Allah ya haramta ta. Anan abin da malamai suka yi saɓani a kansa shine, shin lafazin riba kamar yadda yake a gurin Larabawa haka yake, koko ya samu canji? Kun san akwai lafuzza da akwai su a gurin Larabawa sukan faɗe su, amma shari'a takan zo ta canza, wato ta ƙara musu wasu ma'anoni, ta zo da wata ma'ana, wata fassara sabuwa ta hada da wannan abu. Kamar misali as-sala, kalmar as-sala dama akwai ta a gurin Larabawa, amma musulunci da ya zo da wannan ibadar da muke kira sallah, sai ya zo mata da wasu ma'anoni daban wanda Laraba ba san su ba. Laraba suka ce sallah ba sa nufin irin wannan sallar tamu. Haka nan zaka, kalmar zaka kalma ce dama akwai ta a gurin Balarabe, amma kuma shari'a da ta zo sai ta zo mata da wata ma'ana daban da kuma wasu ka'idoji da ta ƙara a cikin kalmar ita zakka ɗin. To shin ita ma riba haka ne ko ku a'a? Riba kamar yadda Larabawa suka fahimci riba haka take har bayan ma musulunci yayi magana akan riba, tana nan dai a ma'anarta ta farko, ko ku a'a ta samu ƙare-ƙare a cikin ma'anarta ta farko? To a nan wasu daga cikin magabata kamar Abdullahi dan Abbas, Ibn Umar, Muawiya ibn Abi Sufyan da wasu sun tafi akan cewa riba kalma ce wacce take da ma'ana Wato ma'anarta bata canza ba, tana nan ma'anarta ta farko wanda Larabawa suka sani tun a jahiliya. Idan suka ce riba, a ba da bashi, daga baya kuma in an zo biya a ɗan ƙara wani abu. Suka ce wannan ma'anar ita ce dai har yanzu bata canza ba. Shi yasa Abdullahi dan Abbas yayi ruko da hadisin Usama, innamar riba fin nasi'a. Yake cewa innamar riba fin nasi'a. Nasi'a shine a baka bashi a daga maka kafa do, amma kuma za a yi maka ƙari akai. Shine nasi'a, jinkiri, a dan jinkirta maka, a tsahirta maka domin ka yi ƙari akan abin da aka baka. Yace to riba ita ce wannan. Saboda haka sai zanto bai yi isbatin ribal fadli ba. Ribal fadl ita ce fifita wasu abubuwa da shari'a ta hana a fifita a wajen musanyansu, kamar zinari da zinari da azurfa da azurfa, dabino da dabino da sauran abubuwa da aka zana, wanda in za a musanya zinari da zinari ko azurfa da azurfa dole su zama daidai wa daida, kada a samu wani yafi wani, sannan kuma ya zanto hannun karɓa hannun bayarwa, yadan biyadin. To shi sai ya zanto bai yi isbatin ribal fadli ba, wato da a ce za a canza zinari da zinari to ana iya samun fifiko matuƙar dai ba a jinkiri ba, ba a samu jinkiri ba. Don haka shi wannan jinkirin shine zai haramta musanyan. Amma dan mutum ya musanya zinari da zinari, a samu na ɗaya sabo ne, na ɗaya tsoho ne, ko na ɗaya ɗan ƙasa kaza ne wannan, ko ɗan ƙasa kaza ne, amma da wani ya fi wani kyau. Da farko yana daga cikin abin da Abdullahi ɗan Abbas ya tafi akan cewa babu riba a nan, matuƙar dai an yi hannu da hannu. To amma shi kansa wannan ra'ayin akwai ruwaya a cikin Mustadrak na Hakim daga Abu Mijlaz Lahiq ibn Humayd wacce take nuna cewa Abdullahi dan Abbas ya sauka daga wannan ra'ayin, domin shi Abu Mijlaz yake cewa Abdullahi dan Abbas kana la yara ba'san zamanan, la yara bihi ba'san zamanan min umrihi. Ya daɗe baya ganin laifin a samu canjin zinari da zinari ko azurfa da azurfa da fifiko tsakaninsu, matuƙar dai ba a yi jinkiri ba wajen karɓa. Yake cewa ya daɗe baya ganin laifi a nan. Yace ma kana aynan bi aynin yadan bi yadin, matuƙar dai zai zama hannu da hannu ne, ya ce babu komai. Yace wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa innamar riba fi nasi'a, ana samun riba ne kawai a cikin jinkiri. In an samu jinkiri wajen karɓa to a nan ne ake riba take shigowa. To sai Abu Sa'id al-Khudri suka haɗu da Abu Sa'id al-Khudri, sai suka tattauna wannan mas'ala. Sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce a to ai kuwa akwai hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da muka ji daga wajensa yana cewa at-tamru bit-tamri wal-hintatu bil-hintati wash-sha'iru bish-sha'iri wadh-dhahabu bil-dhahabi wal-fiddatu bil-fiddati yadan bi yadin mithlan bi mithl fama zada aw istazada faqad arba. Sai karanta masa wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambato waɗannan abubuwa, ya ce idan za a yi musanyan su to ya zanto an yi hannu da hannu kuma daidai wa daida, kada wani ya ɗara wani. Ci dabino da dabino, in za a musanya dabino da dabino, ko hinta nau'i ne na alkama da alkama, ko sha'iri da sha'iri, ko zinari da zinari, ko azurfa da azurfa, ce to ya zanto hannu da hannu kuma daidai da daidai, kada wani ya ɗara wani. Wanda kuma ya ƙara ya fi haka, wato ya zanto akwai fifiko tsakaninsu, annabi ya ce to an ci riba, ya ci riba. To da ya gaya masa haka sai Abdullahi dan Abbas ya ce astaghfirullah wa atubu ilai, ina neman Allah ya gafarta mun kuma na tuba zuwa gare shi. Yace fa kana yanha an zalika ashadda an-nahy, tun daga lokacin ya zanto in ya ji na za su yi wannan musanye da fifiko yakan hana, hani mai tsanani. To kaga wannan yana nuna maka cewa Abdullahi dan Abbas ya dawo da kan wannan ra'ayi, shi ma Abdullahi dan Umar ya tabbata cewa ya dawo da kan wannan ra'ayi. Saboda haka ko su sun yarda cewa riba, kalmar riba kenan bata dakata a ma'anarta ta jahiliya kadai ba, abinda ya shafi bashi da ƙari. A'a, akwai wasu fuskoki na riba da shari'a ta zo ta yi bayanin su, daga ciki akwai ribal fadli, fifita tsakanin wasu jinsin wasu abubuwa da aka hana a yi firfire a tsakaninsu. Ba komai ba ne aka hana a yi fifiko tsakaninsu, don wasu zaka ji suna tambayar yaya hukuncin kakare na mota.
Kakara na mota ba komai in ka bayar karɓo kakara ko? To ba kakara ko? To saboda haka in aka yi wannan, dan an yi wannan kakara babu komai a ciki. Ko da kuwa iri ɗaya ce motar kuma ɗaya aka ce yayi wuciko saboda tashi tsohuwa ce, wannan babu komai, ba ta cikin abin al'asnafin ribawiyya. Akwai dangogin abubuwa waɗanda su ne aka ce riba tana shiga ciki, amma ba komai ba, sai abin ya zama to abinci ne wanda mutane suke ci kuma ake ajiyarsa. To wannan shine idan aka yi furfure a tsakanin wannan da wannan, to kai ya zanto an fifita in dai jinsi ɗaya ne, sai dai in sun saba. In sun saba wannan babu laifi, ka ba da masara kwano 3 kwano 4 a baka kwano 1 na shinkafa, wannan babu wani abu a ciki. Amma kada ya zanto da shinkafa 'yar gida da shinkafa 'yar waje, ka ba da kwano 1 'yar gida a baka rabin kwano 'yar waje, wannan bai halatta ba. Duk shinkafa shinkafa ce. Amma dan mota da mota wannan babu komai, ko da jinsu ko da irinsu ɗaya, babu komai dan an samu fifiko. Wannan ba abinci ba ne da ake ci wanda za riba take shiga cikinsa. Sai kuma zinari da azurfa wanda su kuma wannan kuɗi ne, saboda kuɗaɗe ne, su kuma su ma ba a abin nan, su ma idan jinsinsu ya canza kamar naira da dala, babu laifi dan an samu fifiko tsakanin mai dala da mai naira. Wanda ya ba da dala ‘yar kaɗan an ba shi naira fu ga ta nan da yawa, babu komai. Saboda haka da yawa daga cikin malamai abin da suka ce ita kalmar riba ta tashi daga ma'anarta ko kuma ta ƙaru akan ma'anar da take da ita a wajen Larabawa, ta ƙunshi wani nau'uka na abin nan. Kuma da yawa daga cikin hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallama da maganganun magabata sun tabbatar da wannan. Kuma wannan shine abin da Sayyidina Umar Ibn al-Khattab yayi ta bayani, haka nan ya zo a cikin hadisin Aisha da Abu Sa'id al-Khudri da Ubadah ibn Samit, kamar da za mu karanta. Umar radiyallahu ta'ala anhu yana ganin kalmar riba kalma ce wacce ƙunshi abubuwa da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai fito karara yayi bayanin su ma duka ba, sai dai daga baya a fahimto wasu abu ta hanyar wato addalil, ta hanyar dilala, wato ta hanyar abin da ake kira al-mafahim. Akwai ruwaya da ta tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Ibn Majah da wasunsu daga Umar dan Khattab da yake cewa inna akhira ma nazalat ayatul riba, ƙarshen abin da ya sauka na Alqur'ani ita ce ayar riba, wa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qubida wa lam yufassirha lana. An karɓi ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da yayi mana fassarar ta ba. Fada'ur riba, don haka ku guji riba, war ribata, da duk abin da kuke shakka a cikin sa, duk abin da kuke shakkar riba ne ko ba riba ne ba, to ku guje shi. Abubakar al-Jassas ɗaya daga cikin malaman al-Ahnaf, a cikin tafsirinsa Ahkamul Qur'an yayi ta'aliki akan wannan magana ta Sayyidina Umar, yake cewa da wannan ne ya tabbata cewa kalmar riba ta koma wani suna ne na shari'a, domin da yana nan a bisa hukuncinsa na asali na luga, to babu wani abu da zai koyi ga Umar har ya yi cewa qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yufassirha lana, an karɓi ran Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mana tafsirin su, wato bai mana cikakken bayanin komai da komai ba. Inda a ce luga ce kawai za ta yi bayanin haka, shi ma ai yana daga cikin masana luga din, yana daga cikin suka san harshen Larabci, ce li'annahu kana aliman bi asma'il lugha, do abin da ya zo a harshen Larabci sai na Umar ya san su, li'annahu min ahliha, shi ma balarabe ne wanda yake tsantsa. Kuma abin da zai ƙara nuna maka haka shine yake cewa Larabawa a zamaninsu ba su san cinikin zinari da zinari ba, musanyen zinari da zinari ko azurfa da azurfa ta hanyar jinkiri kuma a ƙara riba, ba san da wannan ba, baya daga cikin abin da Larabawa suka sani. Ballantana a ce kalmar riba ta ƙunshi wannan. Kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa in aka yi irin wannan an yi riba. Kaga ashe ya nuna ashe kalmar riba bata tsaya ga ma'anarta ta jahiliya kadai ba, musulunci ya zo ya faɗaɗa wannan ma'anar, ya shigo da wasu abubuwa daban wanda shari'a ta zo da su. Yace to saboda haka idan aka ce aka faɗi riba, Sai kalmar riba ta zama kalma ce da take buƙatar bayani, kamar sauran wato lafuzza ko kalmomi na larabci da aka dawo da su cikin shari'a, kamar yadda muka yi misali da sallah da azumi da zakka. Dukkan waɗannan akwai su a lugar larabci, amma musulunci da ya zo sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin su, ya ma faɗi yaya ake yin su. To haka nan ita ma riba, kalmar riba ɗin nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fashin baki akan ta. Don haka in aka ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, ba zai yi ka ce wannan hujja ce da zaka iya haramta dukkan wani ciniki da aka yi ba wanda kake ganin zai shiga cikin riba, matuƙar ba wani dalili ne ya tsaya akan cewa wannan abun a shari'ance ana kiran shi riba ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda al-Jassas yake cewa, yayi bayani da yawa akan abin da ya shafi riba, dukkan wani ciniki wanda yake mara kyau ne ko kuma zai kai ga riba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin wannan nassan wa tawqifan, wato yayi bayanin ta hanyar nassi karara, ya ce kaza da kaza da kaza da kaza musanyansa da fifiko ko da jinkiri riba ne. Annabi yayi bayanan. Wa minhu ma bayyanahu dalilan, akwai wanda ake samu sa ta hanyar dilalatul nas ko isharatun nas ko dilalatul iqtida, iqtida'un nas, wanda yana cikin adilla na lafuzzan da za a yi amfani da su, amma a ƙarƙashin su kuma a fahimci wasu ma'anoni daban. To duk Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin wannan ta hanyar haka, ko ta hanyar nassi ko ta hanyar dilalat abin al-lafziyya. Saboda haka ga waɗanda suke malamai suna sanin wannan. To shi yasa Ibn Rushd al-Jadd a cikin littafinsa al-Muqaddimat al-Mumahhidat yake cewa maganar Sayyidina Umar da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam qubida wa lam yufassirha lana, an karɓi ran Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gama mana bayanin ta ba, ya ce ba abin da mai a nan Sayyidina Umar ba yana nufin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah bai tafsirin ayar riba ba ne. Abinda yake nufi annahu lam ya umma wujuhar riba bin nass alaiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fito karara dukkan fuskokin riba yayi magana karara akan su ba, amma yayi magana da za a fahimci hukuncin su. Akwai bambanci tsakanin annas, shine a kawo maka magana karara wacce ba ta iya ɗaukan wata ma'ana sai guda ɗaya, ita ce malamai suke kira annas. Akwai kuma abin da ake fahimtar sa daga shi lafazi, a fahimta abin da suke kira abin al-mafahim, ko dilalatul al-iqtida ko dilalatul al-iqtida ko dilalatul ishara ko dalilul khitab da sauransu, wanda dukkan masana ilmul usul sun san da wannan. To akwai hukunce-hukuncen da ta haka aka fahimci wannan. To wannan shine batun da shi ma Ibn Ashur ya a tafsirinsa, cewa magana Sayyidina Umar ba tana nufin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi bayani ba ne dalla dalla, tana nufin ba komai ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito karara ya faɗi sunan shi ya ce sunan sa riba ba, amma kuma ya bar bayanai waɗanda ta ƙarƙashin su malamai sukan gane cewa hukuncin kaza kaza ne. Ta haka aka fito da wasu fuskoki daban-daban wanda za su shiga cikin riba. Saboda haka da Allah ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama ar-riba, dole mu fahimci cewa a nan al-bai' ana nufin ciniki wanda kasuwanci wanda shari'a ta zo da shi, wanda bai ƙunshi wani abin da zai haramta shi ba. Al-aslu fil mubaya'at shine halacci. Saboda haka al-bai' ya ƙunshi dukkan wani ciniki, matuƙar dai ba a wani abu ne ya shigo da shi ya shigo cikin sa wanda shari'a za ta hana shi. Riba kuma dukkan wani abin da ya shiga ya wato cikin ciniki kuma ya zanto ya ɓata ciniki, to wannan cinikin ya zama lalatacce. Saboda haka arriba tana nufin ƙari. Ƙarin nan ba wai kowane ƙari ne ya haramta ba, domin a cikin kasuwanci ma akwai ƙari. Duk sanda zaka sayo kaya ka sayar, ai wani abu kake ƙarawa, ka dan ƙara wani abu ne akai kai ma ka sayar. Saboda haka kaga ashe ba dukkan ƙari ne aka hana ba, domin ba haka ba sai ya zama ayar ƙarshenta ko kuma gaba ƙarshe ta warware ta farko, cewa ahallallahu al-bai'a, bai'a din akwai ƙari, cewa harramar riba kuma Allah ya hana ƙari, ya halatta kasuwanci wanda yana tattare da ƙari kuma ya haranta ƙari. Kaga ashe ba kowane ƙari ne yake zama haramun ba. Don haka dole ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake bayanin me ake nufi da riba. Akwai hadisai waɗanda su ne usulul ahadith a cikin wannan babin, waɗanda kusan dukkanin hukunce-hukuncen riba sukan tattaru a ƙarƙashinsu ne. Wasu hadisai guda shida Wanda Ibn Ashur ya ambace su a tafsirinsa. Hadisin farko hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce az-zahabu bil-zahab wal-fiddatu bil-fidda wal-burru bil-burr wash-sha'ir bil-sha'ir wat-tamru bit-tamr wal-milhu bil-milhi mithlan bimithlin yadan biyadin faman zada wazdada faqad arba al-akhidh wal-mu'ti fi dhalika sawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato az-zahabu bil-zahab, zinari da zinari, azurfa da azurfa, albur da bur, albur jinsi ne na alkama da irin wannan jinsin, haka nan sha'ir shi ma jinsin alkama ne da jinsin sa na sha'ir, sannan dabino da dabino, sannan gishiri da gishiri. Wannan yana nuna maka wato da aka ce ita riba tana shiga cikin abin da yake abinci ne kuma ana dogaro da shi wajen cin wajen cima. To ba ana nufin sai abin da ya zama a kan karan kansa za abinci ba ne, akwai abin da shi kuma abinci ba yiwuwa sai da shi, kamar gishiri. Saboda kaga dukkan wani abin da abinci yake ginuwa a kansa, to shi ma riba za ta shiga cikinsa. Saboda milh da almilh kaga ba abinci ba ne da zaka zuba gishiri a kwano ka ci ka sha ruwa ka kwanta, amma in aka yi abinci ba gishiri to ƙarshe za ka yi ta faɗa, ba a sa maka gishiri ba abinci kamar mara lafiya. Saboda haka ce yake gyara abinci. To shi ma riba tana shiga cikinsa idan har za a yi musanyan gishiri da gishiri, amma kuma ce ba ni gishiri in baka manda, manda ɗin ita ma gishiri ce. To haka fifita tsakaninsu, to an shigo da riba. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mislan bi misl, daidai wa daidai, wato a baka daidai abin da zaka bayar kai ma, sannan yadan biyadin ya zama hannun karɓa hannun bayarwa, zama na hannu da hannu. Faman zada wazdada, ko da wanda ya ƙara da wanda kuma ya nemi ƙarin, faqad arba, to ya cire ba. Saboda da wanda zai nemi a ƙara masa nashi yafi yawa, wanda zai karɓa yafi yawa, ko kuma wanda zai bayar shi ya bayar da mafi yawa, to wannan dukansu sun yi riba. Wal mu'ti al akhidh wal mu'ti fi dhalika sawa. Annabi ya ce da mai karɓa da mai bayarwa duk ɗaya ne a nan. Saboda da wanda zai ci riba da wanda zai ba da riba to hukuncin su ɗaya a gurin Allah. A hadisi na biyu, hadisin Ubadah ibn Samit, shi ma hadisin Ubadah ibn Samit Imam Muslim ya fitar da shi, haka nan Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da wasu daga cikin malaman hadisi sun fitar da shi. Shi ma ya ce az-zahabu bil-zahab tibruha wa 'aynuha, wal fiddatu bil-fidda tibruha wa 'aynuha, wal burru bil-burri muddan bi muddin, wash-sha'iru bi-sha'iri muddan bi muddin, wat-tamru bit-tamri muddan bi muddin, wal milhu bil-milhi muddan bi muddin, faman zada aw istazada faqad arba. ولا بأس ببيع الذهب بالفدة والفدة بالذهب أكثرهما يدا بيد، وأما النسيئة فلا. النبي صلى الله عليه وسلم يتي أزرفا دا أزرفا تبرها واتو tsakuwarta tsabarta, ko kuma ainuha wacce aka riga aka narka ta aka yi ɗan kunna ko aka yi abun wuya. Wal fiddatu bil fidda, haka nan da azurfa wacce take ita ma ainuha wa tibruha, wacce aka riga wa tibruha wa ainuha, wacce take tsabar ta ce tsakuwar ta ce, ko kuma a'a an narka ta an yi wani abu da ita an fitar da dan kunna ko abin wuya. Wal bur wal bilbur, da alkamar bur da irinta, muddan bi muddin, to mudu da mudu. Wash sha'iru bis sha'ir, haka nan sha'iri da sha'iri shi ma muddan bi mudd, shi ma mudu da mudu. Wat tamru bit tamri muddan bi mudd, shi ma dabino da dabino, shi ma mudu da mudu. Wal milhu bil milhi muddan bi mudd, gishiri da gishiri shi ma mudu da mudu. Faman zada aw istazada, to wanda ya ƙara ko ya nemi a ƙara masa faqal arba, to ya ci riba. Wala ba'sa bi bai'i dhahabi wal fiddati bil fiddati, ci babu laifi ayi musanyan zinariya da azurfa, ko azurfa da zinariya, ɗaya yafi ɗaya. Ka ba da zinare kaɗan a baka azurfa mai yawa, babu laifi. Ko ka karɓi azurfa ga zinari kaɗan, abin nan, a baka, ka ba da azurfa mai yawa. To shi ma sharaɗi ya zama hannu da hannu, shi ma akwai buƙatar ya zama An yi shi nan take hannu da hannu, shi ma ka a samu jinkiri. Amma nasi'atu fala, amma a yi jinkiri shi ma wannan ba a yadda ba. In aka yi haka, duk da cewa jinsin ya canza, in aka samu jinkiri ribar nasi'a ta shigo. To kaga a nan ribar fadli ce annabi ya kirawo ta riba, wanda kama kamar yadda bayani ya gabata, Larabawa ba su santa ba, ba sa irin wannan cinikin, amma duk da haka ga shari'a ta zo ta kira wannan ciniki riba. Hadisi na uku, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda yake cewa Bilal ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da dabino wanda yake mai kyau, dabinan nan wanda yake abin nan ruwan dorawa, wanda yake ruwan dorawa rawaya, an gane shi ko? Mai kyau mai daɗi. Ya zo da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ke tambaye shi, min aina laka hadha, ina ka samu wannan? Sai yake cewa tamrun kana indana radi, muna da wani dabino mara kyau, sai muka yi musanyan wannan dabino na mara kyau, muka ba da mudu biyu, aka ba mu mudu ɗaya na wannan mai kyan, don mu kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci. Wato sun yi wannan musanya ne don su kawo ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sai manzo Allah ya ce, awwah, ainur riba, irin kai kai kai, ainur riba, wannan ita ce tsantsan riba din. La taf'al, kakka sake yin haka. Walakin idza aradta an tashtari at-tamra fabi'hu thumma ishtari min hadha. In kana son ka sayi wani dabino, kana son wani dabino mai kyau, to ka sayar da naka, sai ka sayi wanda kake so. To shikenan ka kauce wa riba. Kaga wannan fifiko aka samu tsakanin dabino mai daɗi mai kyau da dabino mara kyau, amma Annabi ya kirawo shi riba. Haka na hadisi na huɗu, hadisin Abu Sa'id al-Khudri da Abu Huraira, shi ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura wani wato riba, wato ya tura wani Khaybar, ya tura shi a matsayin wakilinsa Khaybar. A Khaybar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sulhu da Yahudawan Khaybar akan za su riƙa bayar da rabin abin da suka noma. An bar musu ƙasashe ƙasarsu, gonakinsu bayan an ci su da yaƙi, amma duk abin da suka noma za su ba wa mutanen Madina rabin. To saboda akwai wanda ake turawa can ya je a yi lissafin abin da aka samu na amfanin gona don a kawo wa mutanen Madina abin haƙƙinsu. To sai ya tura wani mutum da ake kira Sawad ibn Ghaziya al-Ansari, ya je ya yi wannan mu'amalar da su. Da ya tashi dawowa sai ya zo da wani dabino mai kyau mai daɗi, ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, a kullu tamri Khaybar hakaza, dukkan dabinan Khaybar haka yake, ma'ana haka suke da dabino irin wannan mai daɗi? Sai ce, la wallahi ya rasulullah, ba haka ba ne ya ma'aikin Allah. Inna lana'khudhu as-sa'a min hadha bis-sa'aini, mukan ba da sa'i biyu na wani dabino sai a ba mu sa'i ɗaya na wannan. To musanyansa muke yi da masu irinsa. Was-sa'aini bis-thalatha, ko mu ba da sa'i uku sai mu kuma a ba mu sa'i abin nan biyu na wannan mai kyan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, la taf'al, kakka sake irin wannan. Bi'il jam'a bid darahim, shi wanda kake da shi mara kyan, wanda baka son, je ka sayar da shi ka karɓi kuɗi, ka karɓi ruwan kuɗi. Thumma bta bid darahim janiban, sannan sai ka zo ka sayi wannan mai daɗin mai kyan da wannan kuɗin. To kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi irin wannan ciniki saboda musanyan wani abu ne rabawi, abinci ne wanda riba take shiga, aka yi musanyansa da fifiko. Hadisi na biyar, hadisin da Imam Ad-Daraqutni ya fitar da shi, Ibn Wahab ya fitar da shi a cikin Jami' ɗinsa daga Malik, hadisin Aliya bintu Aina. Wannan mata mutumiyar Kufa ce, ta zo Madina ziyara, sai ta haɗu da Aisha radiyallahu ta'ala anha, sai take gaya wa Aisha cikin labaransu irin na mata, irin harkokinta, sai take cewa ai ta sayar wa Zaid ibn Arqam, ta sayar wa Zaid ibn Arqam wata kuyanga da dirhami 800 zuwa ayi albashi. Akwai al'ata da aka yanka musamman lokacin Sayyidina Umar, akwai albashi da ake biyan duk wani musulmi, ba wai sai ma'aikaci ba. Akwai na ma'aikatan daban, amma kuma kowane musulmi yana da albashinsa daga abin da ake samu daga abin nan lalitar gwamnati. To saboda haka Zaid ibn Arqam ya ga kuyanga a gurin ita wannan mata al'aliya, Sai ya nemi ta sayar masa zuwa lokacin da za a yi albashi, sai ta sayar masa ita dirhami 800. Sai kuma nan take ya ce to gashi siya in tana so, ta bashi dirhami 600 nan take, hannu da hannu. Saboda sai ta karɓi wannan kuyanga ta bashi dirhami 600. Kaga tana bin shi 800 yanzu, amma kuma shi ya tafi da 600. To sai take gaya wa Aisha ga irin yadda suka yi ciniki da Zaid ibn Arqam. Aisha radiyallahu ta'ala anha tana jin haka sai ta ce bi'sa ma sharaiti wa bi'sa wa mashtaraiti, tir da abin da kika sayar kuma tir da abin da kika saya. Abligi Zaidan, kije ki ga Zaid ibn Arqam, qad abtala jihadahu ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya rusa jihadin sa da yayi tare da manzon Allah, illa in ya tuba, sai in ya tuba. Wato Aisha radiyallahu ta'ala anha ita ce a'lamu nisa'i hadhihi al-umma, tafi kowace mace ilimi a cikin wani al'umma, ita ce tafi kowace mace, kowace ce a ko ina ne, ita ce tafi ta ilimi. Ba ana magana ilimi, ana magana ilimi, ana magana ilimin sanin Allah. Ko me ka sani in baka san Allah ba, to jahili sunanka. A ranar gobe kiyama cikin sahun jahilai za a tashi mutum. Saboda haka duk irin ilimin da kai, to wajibi ne ka koyi addinin musulunci don ka fita daga jahilci. Amma ka zauna babu ilimin addinin musulunci, ko me ka sani jahili sunanka. Sai ta ce ki je ki gaya wa Zaid ya ɓata jihadinsa da yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, illa an ya tuba, sai in ya tuba. Sai ta ce faƙultu la, sai na ce da ita ara aiki in lam akhudh illa ra'sa mali. Ce to in shikenan ban karɓi ba cikin bashin da nake bin sa yanzu, ya zanto in an ya tashi biya kawai in karɓi 600,000, tunda 600,000 yanzu ta abin nan ta sai ce karɓi 600,000 kawai, wannan ƙarin da aka samu in yafe masa ko in bashi. Sai Aisha ta ce to faman ja'atuhu mau'izatun, faman ja'atuhu mau'izatun, ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa. Wanda wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa ya daina, to abin da ya riga ya wuce ya zama nashi. Ash-shahid a nan Aisha radiyallahu ta'ala anha ta sanya wannan mu'amala a cikin riba, shi yasa ma ta karanto ayar da take da alaka da riba. To hadisi na shida, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha da take cewa lamma nazalat al-ayatu min akhir al-baqara fi riba, yayin da ayoyin ƙarshen baqara suka sauka dangane da riba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito masallaci ya karanta wa mutane, thumma harrama at-tijarata fil khamr, sannan ya haramta kasuwanci a giya. To a nan za mu kula cewa an kawo magana haramta kasuwanci a giya yayin da aka saukar da haramcin riba. Wannan ba yana nuna cewa a da can ba a haramta yin hakan ba, illa iyaka abin da yake nunawa shine a nan ana nuna cewa dukkan wani ciniki lalatacce, dukkan wani albai'ul fasid daga ciki kamar kasuwancin giya zai shiga cikin riba ne, shi ma zai shiga riba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jaddada wannan haramcin. Insha Allah a karatun Tajridus Sarih za mu yi bayanin wannan hadisi na Aisha da kuma iskalin da yake ciki da maganganun malamai da suka yi a nan. Saboda haka dukkan wato wannan yana nuna cewa dukkan wani aklu amwalin nasi bil batil, dukkan wani abin da za a ci na dukiyar mutane ta hanyar barna, ta hanyar da bata dace ba, ta hanyar cuta, to zaka iya shigar da ita cikin riba, kuma ta shiga cikin wa harramar riba. Saboda haka abin da ya zanto ciniki ne, kasuwanci ne, to wannan halal ne. Abinda kuma bai zama kasuwanci ba, fa huwa riban haramun, ya zama riba haram. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Wato kaso kashi biyu ne, ko da ya zama kasuwanci ne na halal, to ya zama ciniki da Allah ya halatta, ko kuma ya zama ba na halal ba, to ya zama riba. Wato domin a cikin kasuwancin wannan akwai abin da ka samu na riba, to wannan ribar sunanta riba. Saboda haka kamar yadda Ibn Rajab yake cewa dukkanin Al-mu'awadat, aklu aw aklu al-mali bil mu'awadat al-batilati al-muharrama, cin dukiya ta hanyar wato ciniki ko mu'amala wacce ke ta haramun ta shiga ƙarƙashin wannan aya, ta shiga ƙarƙashin haramcin riba. Saboda haka ribal fadl ta shiga, riban nasi'a ta shiga, haka nan cinikin abubuwan da aka haramta su a karan kansu, aka haramta su a karan kansu, kamar cinikin giya, kamar sai da mushe, kamar sai da alhanzir, kamar sai da gumaka. Yake cewa wa mithlu qabulil hadiyati ala shafa'a, kamar mutum ya nema ma wani alfarma, wato yayi ma wani hanya kuma a biya shi, shi ma ya shiga cikin riba. Kamar da yake faɗa, yawanci mutane yanzu ana irin wannan, yana da hanyoyi da za a samu aiki, to sai samu wasu aiki kuma ana bashi wani abu, ko a bashi wani abu a sallame shi, ko kuma a'a daga albashin ya yi sharɗanta cewa za a riƙa bashi kaza, za a riƙa bashi kaza. Wannan riba ce, ya shiga cikin ƙarƙashin riba. Cewa mislul uqudil batila, dukkan wata yarjejeniya da aka kulla wadda shari'a bata zo da ita bata amince mata ba, to ita ma ta shiga ciki. Saboda haka dukkan wasu cinikayya da ake kira albuyu'ul muharrama da malaman fiqh suke bayanin su, duk za su shiga ƙarƙashin haramcin riba, kamar bai'il mulamasa, bai'il munabaza, bai hamlul hubla, da bai'ul gharar, cinikin garari, cinikin abin amfanin gona kafin ya bura ya ɗauko nuna. Duka wani ciniki da aka haramta to ya shiga ƙarƙashin wannan. Kuma Ibn Rajab yake cewa malaman sahabbai da dama sukan kira irin wannan riba. Wa qalu alqabalat riba. Alqabalat, at-taqbil shine a wancan lokaci idan aka ci gari da yaki, aka ci alƙarya ko wani gari da yaki, mutanen garin ba su musulunta ba, kaga akwai jizya a kansu, dai ba su shiga musulunci ba, to akwai jizya da za a riƙa karɓa a hannunsu. Sannan in aka bar musu gonakinsu suna nomawa, akwai haraji, akwai haraji da za a riƙa karɓa daga wannan noman nasu. Wannan ita ce ka'idar da Annabi sallallahu alaihi wasallam tafiye akan ta, kamar yadda ya mu'amalci mutanen Khaibar. Aka ci su da yaƙi, aka bar su suka ci gaba da zama inda suke, suna ba da jizya kuma suna har ila yau suna ba da harajin abin da suka noma. To lokacin da daular musulunci ta yi faɗi, ta yi girma, sai ya zanto wasu shugabannin musulmi sai suka riƙa yin wata mu'amala da waɗanda suke masu hali. Sai a ce in an ci gari da yaƙi, mutanen garin za su riƙa ba da jizya da haraji. To sai wani sai ce to sai zo sai ba wa gwamnati, su yi yarjejeniya da gwamnati cewa shi zai biya kuɗin na shekara, shi kuma ya je ya ansa. Saboda haka sai a yi ciniki da shi, gari kaza nawa za ka biya, za a karɓi harajinsu, za a karɓi kuma abin da jizyarsu. Sai ce to gari kaza nawa za ka biya mu sayar maka. Saboda haka sai ya biya kuɗin wannan gari, shi kuma sai ya je da yaransa suna bi ana karɓar jizya, ana kuma karɓar haraji a gurin mutanen garin. Kaga a nan sai ya yi lissafi cewa zai ci riba, mutum nawa ne a garin, gonaki nawa suke da su, suna noma ba sa noma. To sai su yi kuma ita gwamnati ita kuma an hutar da ita wajen ta je ta karɓa, yanzu kusan an sayar masa wannan garin, shi kuma shi zai je ya tattaro, in ya tattaro ya mai da kuɗinsa kuma ya ci riba. To malamai da yawa sun haramta wannan, sun haramta wannan, sun ce baya halatta kuma riba ce. Sabai da yawa sun kira wannan riba saboda akwai garari. Kuma sannan suka ce har ila yau akwai za a riƙa nuna rashin insaniya, domin in ya san cewa ya biya kuɗin garin nan, to fa zai riƙa bin mutane da bulala da duka da azabtarwa sai ya karɓi kuɗinsa, ba zai yadda ya asara ba. Saboda zai riƙa wahalar da mutane. Kuma an sani cewa a musulunci ko da ta kanta jizya ga waɗanda ba su da kuɗi yafe musu ake. Sayyidina Umar har ma wanda ya kasa biya, Sayyidina Umar cewa yake a riƙa bashi shi. Arne ne ya kasa biya, annabi Sayyidina Umar aka ce ya kasa biya, baya da kuɗi, tsufa, baya da yara da za su taimaka masa, ce to shi ma a ce a riƙa bashi. To in kasancewa ka saya kuma ka samu irin wannan tsofaffin da yawa, ƙarshe in ba a yi sa'a ba mutum ya rataye wani ya ce sai ya biya shi, in ba haka bai kashe shi. To saboda haka gudun haka, sannan kuma akwai garari, akwai garari a ciki, akwai mukhatara.
Kana iya ka zo ka biya gwamnati ta karɓi kuɗinta, ka je ka yi ka buga ka kaɗa ka raya kuɗinka suka fita, ba a maganar riba. Saboda haka kaga ko dai ka ci da yawa ko kuma ƙarshe ma ka faɗi. To musulunci suka aka hana wannan. To irin wannan da dama malamai sun kira washe riba, sun kira annajsh riba. Annajsh shine cinikin abin nan kore. Wani ya zo ya abin nan ya taya kaya ba dan zai saya ba, sai dan ya zira wani. Kai ka zo ka ji shi yana tayi ana kin sallama masa, har yana karawa ana kin sallama masa. Kai in ka tashi saya kana so zaka kara akan abin da ya faɗa, ba za ka kasa da abin da ya faɗa ba, tunda a gaban ka ya taya ya ƙara an ƙi sayar masa, shi ko ba saya ya zo ba, kawai ya zo ne ya zira ka. Saboda in ka je yana tayi yana ta tayi, ƙarshe ka ce to ni na saya kaza, sai to shikenan kai kawo an sayar maka. Bayan ka tafi ya kirawo shi mai zire ya ce to ga naka rabon, ga kasan abin da shi ma wannan sun kira shi riba. As-safqata fi as-safqatayn, ciniki biyu a ɗaya, ce gashi nan in yanzu zaka biya ni kaza, in kuma sai an kwana biyu to sai ka ƙara kaza. Wato in yanzu zaka saya nan take na sayar maka shi kaza, amma in bashi ne to zaka ƙara kaza. Sun ce wannan shi ma yana cikin riba. Da akwai hadisin Abu Huraira, man ba'a bai'atayn fi bai'a falahu aw kasuhuma aw riba. Wanda ya ciniki biyu a ɗaya, to ko da ya karɓi mafi ƙarancin farashin ko kuma ya zanto ya ci riba. To kaga shi ma wannan. Haka nan bai'ul thamarati qabla budu'i salahiha, sun ya sayar da amfanin gonarsa kafin ya ɗauko nuna, to shi ma wannan sun kirawo shi riba. Haka nan mutumin da aka san cewa sakare ne, bai san harkar kasuwanci ba, bai san harkar kasuwanci ba, sai aka kaya abunsa sai a lallaba a yi masa wayo sai a sai da arha raba-raba, shi ma abin da aka saya a nan ya zama riba. Sannan kullu qardin jarra manfa'a, su ciwo riba ne. Dukkan wani cinikin da za a yi ƙarshe, abin da dukkan wani rancen da za a bayar, shi mai ba da rancen ya amfana da wani abu saboda rance ya ba da rance, to shi ma wani abin da ya amfana da shi riba ne. Ko menene shi? Suka ce ko jimkin yashi zai za a ɗauka a bashi, ya ce zan baka rance amma sai ka ebo min yashi can ka kawo min sannan in baka rance. To wannan yashin da aka kawo masa ya karɓa, riba ya ci. Ko a yin ɗaurin harawa, wani abu ne wanda ba shi da kima ko ya yake, suka ce wannan riba ce. Wanda ya tabbata cikin maganganun sahabbai kamar Abdullahi bin Salam ya yi magana akan wannan. Shaddin wannan aka yi shi an yi riba. Saboda in shi ba shi aqdu irfaq ne, yarjejeniya ce ta ka taimaki wani saboda tausaya masa, ba yarjejeniya ce ta ka ci riba ba. Saboda in ka shigo da manufarka kai ce zan baka bashi amma da sharaɗin za mu yi cinikin abu kaza naka ka sayar mun, sai in za ka sayar mun abu kaza zan ranta maka kuɗi, wannan shi ma riba ne. Wannan riba ne saboda ya ba ya karɓi bashi, ya abin nan ka bashi bashi saboda ka ƙaru da wannan amfanin abin da kake abin. Ko zan baka bashi amma sai ka bani motar ka na yi tafiya da ita na je guri kaza na dawo, ko sai ka rage min gida, abin nan sai ka rage min hanya sannan zan baka bashi. To da irin wannan ya shiga cikin riba. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud, kamar yadda Ibn Majah da Hakim abin nan kamar yadda aka rawaito daga wajensa, yake cewa ar-riba 73 baban. Riba babi 37 ce, wato tana da yawan gaske. Saboda haka in baka yi a hankali ba cikin harkokinka sai ka shiga cikin sha'anin riba. Saboda haka dukkan wasu albuyu'ul manhiya anhu, shine kayya da aka hana, dukkan wani abin da aka hana, cinikin da aka hana, to an hana yin wannan ciniki ne saboda a hankali zai jefa ka cikin wato ƙofar riba, kamar al-muhaqala, kamar al-muzabana. Al-muhaqala shine mutum yana da gona, bai girba amfanin gonarsa ba, sai ciniki da wani ya sayi tsabar abin nan hatsi ko masara ko abin nan akan shi kuma zai sayar masa ta kan ta jikin zangarniyar. To kaga a nan ba za a samu, za a iya samun tafadul, dole ne ba za a samu kai da kai ba, domin wanda yake cikin zangarniyarsa ba ɗaya yake da wanda aka riga aka cashe ba. Saboda ba yadda za a yi iya kwatantawa. Sannan suna cewa aljahlu bitasawi kal ilmi bitafadul. In har an jahilci abin nan daidai wa daida suke, to kamar an san su ɗaya ya fi ɗaya ne, hukuncin ɗaya ne. Wannan ka'ida ce ta malamai, aljahlu bitasawi kal ilmi bitafadul. Saboda aka hana wannan, aka hana ka sayar da abinka kafin ka karɓa. Ka sai kaya amma baka yi hauzin kayan da ka saya ba, yana gurin wanda kai ciniki a gunsa, inda zai ɓace sai ya biya ka. To ba halatta ka je ka yi cinikin ka sayar ma da wani wannan kayan, saboda ba ka da zaman ɗinsa. Inda zai ɓace ba ka yi asara ba, inda za a sace ba ka yi asara ba. Saboda ka sai abin da kake da zaman ɗinsa, sai abin da kana iya yin za ka iya hasararsa, shi ne za ka ci ribarsa. Saboda ka yayin da ka sai kaya ba ka yi alƙabd ba, ba ka yi istifa'in abin ba, bai shigo hannunka ba, to baya halatta ka je ka sayar ma wani. In kai haka shi ma wannan hanya ce ta riba. Haka nan cinikin abin da ba naka ba, abin da baka mallaka ba, irin cinikin jikana abin da yan kayi nayi, shi haka ake faɗa, ko kayi nayi ko kayi kayi ko nayi kayi. To kayi nayi shi ma kayi nayi hanya ce ta riba. Ka tare mutane ka yi ta ciniki da su baka da abin, saboda kawai kana jin cewa za ka je shagon wani ka karɓa, kantin wani ka karɓa. Saboda ka gama ciniki, a gama ɗora maka riba, ka ce to ku jira ne, ka je can ka karɓo ka ba su, su baka kuɗinka, ka lissafa ka ba mai kaya kuɗinsa, kai kuma ka riƙe ribar. Wannan haramun ne, saboda ba ka da zamaninsa, ba naka ba ne, ba ka mallake shi ba. Saboda ka in ka gama ciniki da su suka baka, a ƙa'ida sai ka kai wa mai kayan ka ce to na sayar maka kayanka kaza, ga kuɗin, nawa kake ga za ka saba ni. Shi kuma ya duba ya ga me zai baka, ko ya ƙara maka fiye da yadda ka ɗora musu, ko kuma ya rage, ko ma ya hana ka. To saboda haka duk waɗannan hadisai suna nuna cewa ita riba bata taƙaita akan ribar jahiliya ba wacce larabawa suka sani. Duka waɗannan nau'o'i ne na riba wanda shari'a ta kira wasu riba, kuma an samu daga cikin maganganun sahabbai. To bisa ga wannan ne malamai suka karkasa riba gida-gida. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya ce faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Ubangiji subhanahu wataala yayi maganar tuba, bayan ya magana cin riba din sai kuma ya kawo maganar tuba, kuma aka faɗi yadda tuban zai kasance da irin kashe-kashen waɗanda suka ci riba da yaya tubansu zai kasance. Wannan shine matashiyar karatunmu insha Allah. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.